Bismillahir Rahmanir Rahim. Komai nufin Allah ne kashi na 33. Wallahi ina cikin matsala akan rashin haihuwa, don koyo da zan fito ma cewa yayi kan na da masa gida. Shi ya gaji da ciyar da ni, don haka kan na dawo zai kama takardata. Shiru muka kowa jikinsa yayi sanyi jin abin da yake faruwa. Nan muka shiga lallashin ta tare da kwantar mata da hankali, sannan Gwaggo take faɗin: Ke Dina, idan mijin naki ya zo sai ki faɗa masa abin da yake faruwa. Dan mu ji abin da zai ce ko? Eh, hakan yayi din. Allah ya daidaita lamarin. Amin muka amsa. Gwaggo take faɗin: Ni fa wallahi tun lokacin rasuwar baban su na gaji da wannan auren saboda rashin mutunci. A ce mahaifinta guda ya rasu amma mutumin nan bai zo ya mana gaisuwa ba. Ai abin nashi yayi yawa, ga hana abinci. Ko kwanakin nan fara ta zo gidan nan, amma ko ita ta zuba mata kayan abinci cikin wanda baban yan biyu ya kawo mana. Ta tafi da shi, aure ba abinci kuma da duka, ai bai yi ba wallahi. Nan muka tattauna maganar har bayan magriba, sannan Sumayya suka tafi, ita da Amsiya, ni kuma ina jiran zuwan Din. Ina zuwa ya shigo, aka masa shimfiɗa a tsakar gida. Na gwagwatar da kanta ta masa bayanin komai tare da ɗorawa da faɗin: Shi ne dama na ce idan ka zo sai a faɗa maka mu je yadda za a yi ko? Shiru ya zuwa can ya ce, ka bani namba ɗin sai insha Allah zan kira shi na ji abin da ya faru, sai a san abin yi. Dan ta shiga masa godiya tare da kiran Zakiya ta zo ta gaida shi, ta bashi namba ɗin. Kun san yanzu saboda gwaggo ta ga bana nuna bambanci tsakaninta da Ammi, ko Abdin zai su biyu yake yi wa, shi yasa komai na gidan sai ta ce a faɗa masa. Ai shi ne ya fi cancanta ya faɗi abin da ya dace da abin. Ko kwanaki bayan na haihu da saurayin Salima wanda Sa'a take bi ya ce zai turo, na kira ta ce a faɗa wa Din ya za a yi, na ce a fara faɗa wa su kawo. Shine da ta faɗa musu ta ce tana neman ganin cewa kawai ba sai an wahalar da su ba, ko din ɗin ma sai su wakilta. Nan dai kanin Abba ya ce eh haka ne, amma ranar da za su kawo kuɗin ko shi zai zo su sai su karɓa tare ma da shi da Din ɗin. Ni dai abin har dariya yake ba yadda take ba shi girma kamar wani yayanta, don ko ɗanta ne ba za ta yi mishi haka ba. Muna zuwa gida muka da zango a falon ƙasa muna hira. Mun yi maganar Zakiya da shi, nan ya ɗauko wayar shi shiga kiran mijin nata. Bayan ya ɗaga sun gaisa mishi bayan dalilin kiran, ya ce yana so su yi magana gobe. A ina zai same shi? Ne ya ce zai zo har gida ya same shi, ba sai ya je ba. Washe gari ya zo har nan gidan, a can waje suka zauna yake masa bayanin cewa shi fa wala baya san yadda ake mata, amma mahaifiyar shi ce ta ce take masa faɗa, shi ma kuma ita Zakiya rashin kunya take wa maman nashi. Sannan magana abinci, duk da ba shi da kuɗi ne yake cewa sai dai a haƙura a gidan kawai. Sannan abin da yasa yake dukanta, zagin su take ta uwa ta uba, shi kuma ba zai yarda da zagi ba. Ko jiya cewa ta yi cewa yayi ba za ta je ba, shi ta fara masa da jara, shi kuma ya ce ta zauna a gida idan ta je can ɗin kawai. Nan din ya bashi shawarwari tare da bashi haƙuri, sannan ya tambaye shi sana'ar da yake yi, ya ce gini ne. Ne ya ce ya kawo masa takardunsa tunda ya ce ya yi karatu, insha Allah zai san abin yi akai. Ɗaukar shi a mota suka je can gidanmu. A gaban Amira, Gwaggo da Zakiya ya maimaita duk abin da ya faɗa wa Din ɗin, kuma bata Musa ba, nan ya mata faɗa sosai. Su ma su amma suka yi mata, aka sasanta su. Din ya ce ta fito ya kai su gida ya wuce aiki. Har gida ya kai su, yau mijin alheri mai tsoka, sannan ya tafi. Sai yamma da ya dawo yake faɗa min abin da ya faru, sannan ya ce zan baki kuɗi ki bata ta yi jari ta fara sana'a, don zama hakan ba zai yiwu ba. Idan tana sana'a ko bai mata ba ta yi da kanta. Godiya ne masa sosai tare da gyara kwanciya ta a jikinsa. Hanci na ya ɗan jamin ya ce yaushe za mu je kunci kuwa mu ga jikin inna? Kin ga an ce jikin nata fa ya matsanta. Tana ta so ta zo ta ga su Amatullah amma ba za ta iya ba, don haka gara mu je mu kai mata su. Murmushi ne kawai na ce eh wallahi ni ma tana raina, kawai dai na yi kawaici ne na ji abin da zaka ce akai. Harara ta yi yana faɗin ina ce mummy ranar nan ta ce miki ki dinga ɗora ni a hanya, shine zaki wani ce wai kin yi shiru ki ga halina ki ga hankali na ko? Dare ne ina faɗin la ni dai a'a, ai kana da hankali. Yauwa yayi, sai kuma mu je garin su momi Kiru ko? Kaga ban taɓa zuwa ba, ko gaisuwar da kuka je kwanaki ba da lafiya ɗin nan banda ni aka je. Shikenan za mu je insha Allah, amma sai yaran nan sun ƙara wayo saboda kin san jarirai ba sa son haka. Har garin su Ammi duk za mu je ma, amma sai sun ƙara wayo insha Allah. Shafa fuskar shi ne ina faɗa. Allah ya baka iko ya cika maka duk burinka da ka ɗauka, miji na gari. Murmushi yana faɗin amin summa amin mata ta gari. Ina ƙara yi wa Allah godiya da ya bani mata kamar ki, kuma ina ƙara gode masa da ya saka momi da daɗi hana ni ƙara wannan auren da na ce zan yi. Ni ma sai daga baya na fara tunanin yarinyar nan wani abin ta yi min fa, duk yadda na zama a kanta a lokacin. Gyara kwanciya ta ne a jikinsa nake faɗin. Ai wallahi ni ma na ga haka, shi yasa na kalla ya tashi ina ganin za a raba ni da masoyi na rabin raina. Na faɗa ina ture fuskata da hannuna. Ina rufe fuskata da hannuna. Dariya yana faɗin ashe dai ana so na haka ban sani ba. Haka muka tafi mu har muka yi bacci. To alhamdulillah Allah ya ba mu iko mun je garin su Abba mun ga inna, nan yaye ce yana son mu taho da ita a kai ta asibiti. Ai ko kawu ya ce a'a ba sai an kai ta ba, mun gode sosai, amma a bar ta kawai, akwai likitan da ke zuwa yana duba ta.
Har gidan. Kai dai Allah ya saka maka da alkhairi da kuma hidiman da kai mana ita ma mun gode sosai. Haka babu yadda muka iya muka taho ba tare da inna ba, muka dawo cike da jimamin jikin nata. Ai ko kwanan uku da dawa Allah ya karɓa a bar shi. Mun ji mutuwar inna sosai ba kaɗan ba. Lokacin kuma ya da Ahmad Rahman na yin zazzaɓi, don haka ya je ya ɗauke su Ammi da Momin shi suka tafi can garin. A can ya baro Ammi da Gogo suka dawo shi da Momi. Ranar sadaka bakwai kuwa muka tafi har da yaya Salim ɗin da Dija, amma a motar su daban suka tafi. Sai Zakiya da Hamziya suka shiga motar tasu da mijin Zakiya, don shi ma ya ce zai je ya gaisuwa. Mijin Hamziya ko da yake ba mazauni ba ne baya nan. Mun je mun yi musu gaisuwa sojan ƙarfe 3 sannan muka taho. Tafiyar ta canza saboda Gogo da muka taho da ita kuma motar mu ta shigo, amma kuwa sai bayan kwana 2 za ta taho. Muna dawowa muka samu labarin rasuwar daɗin Jawahir. Allah sarki, daɗi lokaci yayi, mu dai sai da ya kai mu gida ya wanka da sallah sannan ya fita zai je gidan gaisuwa. Ya bani 100,000 ya ce na raba wa su Zakiya su uku, kowace ta fara sana'a, amma an ba Zakiya 40K, su kuma an ba su 30 30. Ai ko na ji daɗin haka ne ta mishi godiya. Ni ma ya ce in nemo sana'a da zan fara zai bani jari. Hakan da na je saka na ce ni fa karatu nake son koma idan su Amatullah sun ƙara girma. Cewa yi sai sun yi shekara haka da wani abin lokacin za su iya cin komai kenan. Na ji daɗin haka sosai ba kaɗan ba, don haka na dage da addu'a Allah ya sa kar na samu ciki don gudun abin da zai je ya dawo. Alhamdulillah, rayuwa ta yi mana daɗi fiye da baya, mun ƙara samun kwanciyar hankali sosai. Za ta fara zuwa makarantar bokon da ya canja mata bayan sun sha drama da Ami, don da in yadda ta yi sai da ƙyar sannan ta amince da zaman nata a nan gidan. Su Amatu Rahman suna da shekara 1 a duniya sai ga wani cikin na samu. Ai ko hankali na ya tashi. Na saka shi a gaba da kuka kamar wanda aka yi wani abu. Zaune yake a bakin gado, ni kuma ina kwance a ƙasa don lokacin na fito daga toilet ne na gama amai. Cikin sanyin murya ya ce, "To me yake so a yi yanzu? Ba na son kukan nan kuma kar su Amatullah su shigo su same ki na kuka haka." Cikin kuka nake faɗin, "Ni wallahi kawai a cire cikin nan, ka gani fa shekarar su ɗaya fa, kuma a ce ciki ne da ni dai bana so gaskiya." Baki dafe da hannunsa sannan ya ce, "Me ke damun ki Dina? Allah ya baki abu ki ce baki so. Menene hakan kike faɗa? To ni wallahi ba zan yi wannan rashin hankalin naki ba. Kuma yarana yanzu da girman su da kuma babu inda ba sa zuwa da kafar su, hatta dole sai kin niyya kike ba su. Kwana ma kanshi ba wajen ki suke yi ba. Kana suna cin abinci sosai, to me matsalar kuma? Ni dai Allah bana so, dan baka san yadda yara suke kuma ba ne ba idan haka ta faru." Cikin da mamaki yake kallon ta kawai, sai na ga ya miƙe ya fita. Sai ma sosai na sako ƙasa don lokacin Sa'a tana gida, ranar ba su da exam, suna yin jarabawa fita daga secondary ne. Samun ta ne zaune tana kallo ita kaɗai, sai waya da ke kunnenta. Tana ganin ta sauke wayan tana faɗin, "Anti, ya jikin?" "Da sauƙi, ina sa matalla suke?" "Ai tun ɗazun da ya dawo yana hawa sama ya sauko yake ce min na haɗa musu kayan su a cikin akwati da ya kamo, shine ya fita da su, ban san inda zai kai su ba." Cikin tsananin tashin hankali na ɗauki wayata da na ajiye a kusa da ni yanzu na shiga kiran shi, bai ɗauka ba. Haka ya saka na kira amma ta da miƙewa ne sama. Tana ɗauka na fashe da kuka ina faɗin, "Amma kin ga ɗauke min yara ban san inda ya kai su ba ko don kawai na ce." Zama ne na bata labarin duk abin da ya faru ina kuka. Sai na gama bayani na sannan amma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Me yasa ke wai har yanzu baki da wayo ne? Kullum ƙara zama wata mashiriciya kike yi ne. To nan ya kame su, dama ina son na ce ki turo min Sa'a ta dawo nan gida saboda ba saba da yaran gidan ba sosai kamar ita ba. Sannan kuma ba zan ce miki kar ki zubar da ciki ba, ki je ki zubar, wallahi babu ruwana. Duk abin da ya biyo ba idan kika je kika mutu a wajen zubar da cikin, sai ki san me zaki je ki faɗa Allah, kin ji ko? Tunda baki da hankali, sakarar banza da wofi kawai." Tana kaiwa nan ta kashe wayar. Kwanta ne akan kujerar na saki kuka. Ina na a kwance har Din ya dawo. Ashe yana shigowa ya ce wa Sa'a ta haɗa kayanta zai kai ta gidan Amma, ta saka har da uniform ɗinta saboda zuwa exam. Ta ce kawai ta shiga ɗaki. A haka ya zo ya same ni, bai ce min komai bai shige ɗaki. Ni ma yana kallon shi ya wuce. Na jima a wajen kwance kafin ya fito wanka ya saka jallabiya ya zo zai ƙara wucewa yake faɗin, "Ki tashi ki sallah ki shirya mu je asibiti, zan je masallaci na dawo." Ko kallon sa ban yi ba ya fita. Bayan na yi sallah na kuma saman gado na kwanta har bacci ya fara ɗauka ta, na ji shi a jikina yana faɗin, "Tashi mu tafi." "Ba sai na je ba." Kallo na tsaya yi yana yi zuwa can ya ce, "Ki tashi mu tafi na ce miki." Juyo da kaina na ce, "Ni fa ba sai na je ba, kawai ka bar shi, lafiya ta ƙalau." Ganin ba ni niyyar tashi saka shi juya ya fita daga cikin ɗakin. An dai sallar isha'i na kwanta bai shigo ba, ga zazzaɓi da ya rufe don haka na lulluɓe da bargo bacci ya ɗauke ni. Cikin baccin na ji yana taɓa wuyana ta da ɗan yin tsaki. Ni dai ban nuna na ji sa ba, sai dai na ji ya kama hannuna ya tsikara min allura sannan na buɗe idona. Ganin sa ne zaune yana ƙoƙarin saka min ruwa yake faɗin, "Ba na son taurin kai wallahi, tunda na ce ki tashi mu je asibiti da kin tashi ai da bai miki haka ba ko kuma ke kin san yadda kike da wannan zazzaɓin naki." Ni dai ban ce komai ba har ya gama saka min sannan ya tashi ya shiga wanka.
Bayan ya fito ɗauko abincin da ya so ya buɗe ya kalle ni ya ce, "Ko za ki ci abincin ne?" Girgiza kaina ne ya ce, "Kunu nake so." "A ina zan same shi kuma? Da kin faɗa tun ɗazun ai da na faɗa a Ammi ta yi miki ko? Tunda na je mai da Sa'adatu da sai na zo miki da shi ko? To kina ta faman kumbura, kina wani batsewa kamar wanda aka yi wa laifi." Cikin jin haushin furucinsa na ce, "Ai wallahi laifin aka yi min kuma an maka abu kuma a maka ba hana ka magana." Na ƙarasa magana ina turo baki gaba. Murmushin yayi yana faɗin, "Laifin mai aka yi miki to?" Turo baki na gaba yana faɗin, "Okay, ban maka sani ba ko? Kawai sai ka ɗauke min yara baka faɗa min ba." Na faɗa ina hawaye. Murmushi ya ƙara ya ce, "Baby, yaushe kika fara rashin kunya? Ko ban sani ba, wato yaran ki ko?" Juyo da kaina ne ban ce komai ba. Sai da ya gama cin abinci sannan ya zo kusa da ni ya kwanta yana riƙo ni ya ce, "Ai min afuwa baby, na san na laifi mai girma, ba zan ƙara ba insha Allah, kin ji ko? Ke abin alfahari na ce, ke ce muradi na, ina ƙaunar ki. Bana son duk wani abin da zan bakanta miki rai. Ina so ki haƙuri akan duk laifin da nake yi miki. Da wanda na sani da wanda ban sani ba baby, ke ce farin ciki na. A yau da kike fushi da ni wallahi babu abin da iya shiga baki na sai tea da ruwa, sai yanzu na ci wannan abinci. Shi ma kuma ganin kin sako ne ya bani damar iya ci. Please baby na, kar ki ƙara fushi da ni, kin ji ko? Ina son ki, ina ƙaunar ki. Ke ce abin alfahari na diye." Murmushi ne tare da ɗora kaina a saman ƙirjin shi ina faɗin, "Idan na ce kai na daban ne, ina nufin na daban har ƙasan zuciyata. Kai haske ne a cikin rayuwata, kai ne ka ceto ni daga wahalhalun da nake fuskanta a cikin rayuwata. Ina alfahari da kai, ina ƙaunar ka, ina fata mu kasance a cikin farin ciki har ƙarshen rayuwarmu. Ina ƙaunar ka diye, ina alfahari da kai. Don Allah kar ka juya min baya. Ina mai ƙara baka haƙuri akan abin da na aikata a yau. Hasali ma na yi babban kuskuren cewa a cire cikin da ke jikina. Ashe ban san Allah ne ya zaɓe mu ya ba mu kyauta mafi soyuwa ba, wanda wasu suke nema da kuɗin su ba da ƙarfin su ba amma ban samu ba. Sai mu da muka samu daga sama. Allah ya zaɓe mu ya ba mu, nake ƙoƙarin nuna ban ji daɗin hakan ba. Ni kaina sai daga baya na gane na yi kuskure. Don Allah ka yafe min diye, ba zan ƙara ba. Kuma ka taya ni neman gafarar Ubangiji akan abin da na yi." Baki na rufe min ganin yadda nake kuka ya shi. "Ya isa haka baby, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ban riƙe ki ba ko kaɗan ba. Na san ke ma haka da kika yi, kin yi ne saboda lafiyar yaran mu, kuma insha Allah babu abin da zai faru da su sai alkhairi, kin ji ko?" Gyaɗa kaina na ina ƙara gyara kwanciyata a jikinsa. Shafa fuska ta ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina ƙara godiya da Allah da ya bani mace ta gari kamar ki. Allah ya miki albarka, ya biya miki buƙatunki. Baby, gobe idan ji ƙwarin jikinki za mu je a registration ɗin JAMB insha Allah." Cikin farin ciki na ƙara riƙe shi ina godiya tare da addu'a a gare shi da kuma iyaye gabaki ɗaya. To alhamdulillah, alhamdulillah, a nan.